Ginanniyar hanya tabbatacciya wanda yake za ta koma ya zuwa ga Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam gobe kiyama. Don haka ne ma muke ta addu'a kullum cewa Allah ya sanar da mu kansa. Allahumma arrifna nafsaka fa innaka in lam tu'arrifna nafsaka lam na'rif nabiyaka. Allahumma arrifna nabiyaka fa innaka in lam tu'arrifna nabiyaka lam na'rif hujjataka. Allahumma arrifna hujjataka fa innaka in lam tu'arrifna hujjataka dalalna ala dinina. To ta wannan za a samu ainihin al'umma, a samu kyakkyawan tarbiyya wanda ainihin iyaye za su sanar da 'ya'yansu waye Allah, meye haƙƙinsu akan Allah, waye manzan Allah, meye haƙƙinsu akan manzan Allah, wane ne hujja, menene haƙƙinsu akan hujja. Don haka ba ni ne mai gabatar da ainihin wannan maudu'i din ba, ban zan so in cika mu da surutu ba. Shi wanda zai gabatar da wannan maudu'i din ganiyun anit ta'rif, ya wadatu da ainihin gabatar da shi, ba a nan gurin 'yan uwa ba, hatta ma a ƙasar nan. In aka ce Malam Turi, to ba ka bukatan ka ce wane ne Malam Turi, duk mun san Malam Turi. Kuma kamar yadda tun farko na faɗa, alhamdulillahi, maudu'in ya samu wanda ya dace da shi. Abin da zan shawarce mu shine mu ba da ainihin kunnuwa na basira, mu buɗe ainihin zukatanmu, mu karɓi abin da za mu ji, kuma mu je mu sanya shi a cikin aiki. Lokacin da za mu zo wani mutamar mai zuwa, to a ga mu duk mun canja, sai a ɗora mana daga yadda muka tsaya, insha Allahu ta'ala. Da wannan 'yan kalmomi nake cewa akarmakallah, falyatafaddal mashkuran masbuqan bi salawat ala Muhammadin wa alihi tayyibin tahirin. Allahumma salli.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، أفضل الصلاة وأتم التسليم على خير خلق الله حبيب إله العالمين، العبد المؤيد الرسول المسدد. To, tun farko Allah maɗaukakin sarki ya yi bayanin aure a wurare daban-daban a cikin ainihin wato littafinsa mai tsarki. A wani wuri Allah ta'ala yana cewa: "Wa ankihul ayama minkum wasalihina min ibadikum wa ima'ikum in yakunu fuqara'a yughnihimullahu min fadlihi wallahu wasi'un alim." Allah maɗaukakin sarki shine ya bayar da umarni, ya ce a aurar da al'ayama, wato marasa aure, su ne gwagware, wanda baya da aure, sawa'un maza ko mata. Saboda haka Allah maɗaukacin sarki shine ya bayar da wannan umarni, ya ce ainihin wato a aurar da su da kuma salihai daga cikin bayi da kuma kuyangi. Kuma in mutane ma suna jin tsoron wato talauci ne, to Allah ta'ala zai wadatar da su daga falalansa. Wallahu wasi'un alim. Allah maɗaukakin sarki mai yalwa ne, wato mai yalwan arziki kuma masani, shine san maslaha na bayansa. Saboda haka ashe tun farko shi al'amarin aure wato kenan ainihin wato umarni ne na Allah maɗaukakin sarki. Kuma kamar yadda yake faɗa wani wuri yana cewa: "Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahma, inna fi dhalika laayatin liqaumin yatafakkarun." Daga cikin ayoyinsa, idan Allah ta'ala da kansa ya ce wannan abu ga wani abu kuma wannan aya ce tasa, ashe kaga akwai jan hankali a ciki ko?
Ashe wannan zai nuna mana al'amarin aure ba al'amarin wasa ba ne, ba al'amarin son rai ba ne, ba al'amarin mutum ya yi yanda ya ga dama ba ne, tunda Allah maɗaukakin sarki da kansa ya ce daga cikin ayoyinsa akwai wannan batun aure, ta yanda ya zama na kenan cewa ya sa muku mateku daga kawunan ku domin ku samu sakina zuwa gare su, kuma ya sa mawadda wa rahma, ƙauna da jin kai, ko ba lura ba. Daga cikin ainihin wato ayoyi na Allah maɗaukacin sarki shine zamantakewa tsakanin mata da miji, kuma a cikin zamantakewar nan akwai mawadda wa rahma. Kuma irin ƙoƙari kamar yadda malaman tafsiri suka ambata irin bayanan nasu, suka ce wato Allah ta'ala anan ya bambance tsakanin mawadda da rahma. Suka ce mawadda, kaga suka ce wanda fi bidayati zawaji kenan, fi ayyamin shababi, ko ba a lura ba, shine mawadda. Lokacin yana yaro tana yarinya, sai ya kasance ana zaman mawadda ne, kamar za a haɗe juna. In shekaru kuma suka tura, sai kuma a koma babin rahma. Ya zama dattijo, ta zama dattijuwa, suna tausayin juna. Yana cewa, tana cewa, bala ai a hankali, kada a ji ciwo. Ita kuma in ya kasance ta yi hidima ko abin da yana cewa, ba wahala, na gode wannan wahala da kike, a hankali, ki a hankali. To wannan auren musulunci kenan, ko ba a lura ba, ta yadda zai kasance ainihin wato a dukkan marahil ya zama na kenan cewa akwai irin nau'in atifa wanda take ainihin wato hukunta wannan zamantakewa din. To shine, to saboda haka Allah madaukakin sarki ya ce ainihin wato a cikin wannan akwai aya ga mutane masu tunani. An lura ko? Wanda za ka ga cewa alal misali zai yiwu ma'aurata su kwashe shekaru da yawa, 40, 50, 60 misali, watakila ɗaya ya gamu da lalura. To amma shi wanda baya da laluran, misali ta ya kasance miji ya gamu da lalura, amma ita macen duk da hankalinta yana kan shi ne, tana ta tarairayansa, tana ta faman ainihin wato yadda zai samu sauƙi ko ya samu lafiya. Alal misali, ba wai misali za ta watsi da shi ne kuma ta je ta nemi wani miji na daban ba, ko ba a lura ba. To shine, to kaga Allah madaukakin sarki ya ce a cikin wannan ainihin wato akwai aya liqaumin yatafakkarun, ga mutane masu tunani. To shine, to saboda haka sai ka, to me yasa zai kasance mata da miji an kaunaci juna, kuma ko da a wata marhala ma wani ya gamu da lalura dai, shi wanda baya da laluran kokarinsa shine ainihin wato ya za a yi wancan abokin zaman nashi ya samu lafiya. A gani, na taba ganin wani documentary haka akan wani bawan Allah wanda ya gamu da lalura, sai ya kasance dukkan hannuwansa biyu ba sa aiki. A taƙaice dai baya da hannuwa biyu, ka gani. To sai aka nuna matansa ita ce take mishi komi, ita za ta mishi tsarki, ta yi mishi wanka, ta sa mishi tufafi, komi dai ita take mishi haka, ka gani. Kuma wani ikon Allah, sai Allah ta'ala ya hore mishi abin da yake iya zanawa da haƙoransa in aka sa alkalami wato ko buroshi na zane, in aka sa mishi bakin shi, to abin da zai zana mai hannu ma ba zai zana ba. To sai aka nuno matansa tana bayani yadda take ji da shi, ta ce alhamdulillah, ita ba damuwa. Har ma ta faɗi wata magana mai ainihin wato nuna irin ƙarfin imaninta, take cewa alhamdulillah, ita kam yanzu ta samu aljanna. Ta ce ta tabbatar da inda ta haƙura ta ci gaba da kula da wannan ba Allah har ƙarshen rayuwarsa ko rayuwanta, ita kam aljanna tsaf. To ka gani, duk dai inna fi zalika la'ayatin liqaumin yatafakkarun, ko ba lura ba. To shine, to saboda haka akwai irin wayannan batutuwa ainihin wato al'amarin wato auratayya. To bayan haka kuma za mu ga cewa shi wannan batu na aure, alal haƙiƙa, kasantuwan cewa akwai abin da musulunci ya tsara don gane da shi tun farko, ainihin wato shari'a ta kwadaitar don gane da abin da ya shafi shi kan aure.
Misali, ana iya yin tambaya ce, to aure menene hukuncinsa ko matsayinsa a addini, a musulunci misali? To wanda za ga cewa maza Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana cewa an-nikahu sunnati, faman ragiba an sunnati falaysa minni. An-nikahu sunnati, faman ragiba an sunnati falaysa minni. Saboda haka inda za a tambaye mu menene hukuncin aure, kaga za mu ci ainihin wato wannan sunna ne. To shine, to saboda haka za mu ga cewa ainihin wato manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya sunnanta aure. In an tambaye me hukuncin aure, za mu ce sunna. Na mu sukan yi wa'ansu bayanai daban-daban, ko su nuna ko wajibi ne ga wani ko haramu ne ga labas, wannan wani abu ne daban. Amma ibtida'an za mu ce ainihin wato hukuncinsa shine cewa wato sunna ne. To saboda haka kuma fiyayyen halitta ya kwadaitar dangane da ainihin wato ya zama na kenan cewa an yi wannan aure. Fiye halitta ya faɗa a wani hadisi yana cewa man ahabba an yalqa Allah Tehran mutahharan falyalqahu bi zawjatin. A gani, ya ce wanda yake so ya gamu da Allah ta'ala mai tsarki abin tsarkakewa, to ya gamu da shi yana ainihin wato ma'abocin aure. Duk dai wannan dai kwadaitarwa ne dangane da batun aure. Da kuma har wala yana faɗa a cikin wani hadisi yana cewa ma buniya fil islami bina'un ahabbu ila Allah azza wa jal wa azzu min at-tazwij. Ko ba lura ba cewa ba a taɓa yin wani gini ba a musulunci wanda ya fi soyuwa a wurin Allah maɗaukacin sarki, ya fi ainihin wato zama abu mai izza kama abin da ya shafi auratayya ɗin kenan. Kuma ya shahara wajen fiye halitta yana cewa tanakihu takatharu fa inni ubahi bikum al-umama yawm al-qiyamati hatta bisiqti. Ko ba lura ba, yana cewa ku yi auratayya ku kasance kun yawaita, ya ce zai yi alfahari da mu gobe kiyama ko da da ma bari ne. Ko ba lura ba, to shine. To saboda haka ala halin akwai wa'annan ainihin wato batutuwa wanda manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ya zamana kenan cewa ya kwadaitar dangane da wannan batu. To saboda haka daga cikin abubuwa wanda fiye halitta ya kwadaitar da mu dangane da al'amarin auratayya domin ya kasance ya bayar da ainihin wato fa'ida, akwai abin da aka ce ma wato at-tazawwuj fi hadathati sinni. Daga cikin abin da fiye halitta ya kwadaitar dangane da aure shine ya kasance wato an yi shi tun ana cikin ƙuruciya. Wato musulunci ya koyar da cewa ainihin wato kenan ana yin shi ne a lokacin ƙuruciya, saɓani yadda za a ga kaman ko ƙasashen yamma ko turawa, su suna ganin cewa sai mutum shekarunsa sun yi nisa, an daɗe da sauransu, ko kuma sai ya zauna shekaru da mace, ainihin wai suna gwada juna, suna fahimtar juna, suna ƙoƙarin su gane cewa ko ainihin wato zamantakewa tsakaninsu za ta yi kyau. Kamar misali ko su shafe kamar ko shekara 5 ko 6 ko 7 suna ainihin wato gwada juna. Sannan bayan shekara 10 sun fahimci cewa eh, to auren zai yi, sai kuma a yi auren. Ko ba a lura ba, to alayata halin wannan ba dai koyarwa ta musulunci ba ne. Mazala sallallahu alaihi wasallam yana cewa ayyuma shabin tazawwaja fi hadathati sinnihi ajja shaytanuhu ya waila asima minni dinahu. Cewa duk matashi wanda ya aure a farkon shekarunsa, farkon rayuwarsa, to shaidan da yake ƙoƙarin ya batar da shi zai yi kururuwa ya ce wannan ya katange kanshi, ya katange addininsa da gare ni. Wato ma'ana shaidan ba zai samu hanyar cutar da shi ba. Saboda haka ashe kaga wannan mu a nan mahanga a musulunce, aure yana kange mutum daga fadawa ainihin wato tarkon shaidan. Kuma kamar yadda fiye halitta ya faɗa a wani hadisi yana cewa ma min shabin tazawwaja fi hadathati sinnihi illa ajja shaytanuhu ya waila ya waila asima minni thuluthai dinihi falyattaqillaha al'abdu fi thuluthil baqi. Fiye halitta yake cewa in mutum ya aure Matashi ya aure, to shaidan yana kuka, yana kururuwa, ya ce ya kare, ya tsira daga kashi biyu cikin uku na addininsa. Kasan ya shahara hadisi nisfin dini ko yawa. To wannan ruwayan sai ya kawo cewa ainihin wato sulusai dinihi, kashi biyu cikin uku na addininsa. To fiye halitta sallallahu alaihi wasallam ya ce to ya ji tsoron Allah a cikin kashi ɗaya cikin uku wanda ya rage na addininsa. To shikenan dai za mu ga cewa wato an kwadaitar dangane da shi wannan batu da kuma da irin ɗimbin fa'idansa. An ruwaito har walaya daga cikin shi dai batun aure a mahangan musulunci, Imam Sadiq alaihi salam yana cewa inna rak'ataini yusalliha rajulun mutazawwij afdalu min rajulin yaqumu laylahu wa yasumu naharahu a'zab. Ko Imam Sadiq alaihi salam ya ce raka'a biyu wanda mai aure zai yi, to shi yafi lada akan sallah raya dare ko kuma azumi wanda mutum zai hada duka amma kuma ya kasance wato mara aure. An lura, in mutum mai aure ya tashi ya raka biyu, to wanda baya da aure in yayi sallan dare kuma ya azumi, to bai kai ladan shi wancan ba. To ya in kana da aure kai sallah raka biyu shikenan sai ka kwanta abinka, an gama sallan dare da azumi kenan. A kowanne da hanyarsa ko illa iyaka babin da ya kwadaitarwa ne misali. To shine, to saboda haka akwai wannan batu. Kuma daga cikin abinda shari'a ta ambata ko ta kwadaitar cikin fa'idojin aure, akwai wato ƙarin wato arziki. Mazala sallallahu alaihi wasallam yana cewa ittakhidhul ahla fa innahu arzaqu lakum. In ba ka da aure, kada wato ma'ana kada rashin abin hannu ya hana ka aure. Fiye halitta ce kai aure, wannan shi yafi sama maka da arziki, ya fi bumbunto da arziki. An lura ko? Ittakhidhu al-ahla, ku riƙi iyali, kai aure. Sai yake cewa fa innahu arzaqu lakum, shine yafi samar da arziki a gare ku. To ya ka san wani sukan ce in mutum kamar yana da mata ɗaya, gari ya zafi ya ƙara ta biyu, in gari ya ƙara ta zafi ya ƙara ta uku, in gari ya ƙara ta uku ya ƙara zafi ya ƙara ta huɗu. To amma ban san wannan in ya yi ta hudun kuma gari ya dagule ya zai yi ba. To shi ne. To saboda haka in ka dubi kamar wannan ruwayan da wayansu ruwayoyi wanda ba sai mun kawo su ba, suna nan da yawa, abinda suke nuna, wata ruwaya misali tana nuna cewa in mutum ya ƙi yin aure saboda yana jin tsoron talauci, hadisin ya ce ya muna nama Allah ta'ala zato. An lura ko? So ana batun cewa kada mutum ya ƙi yin aure domin yana jin tsoron talauci, shine magana da ake, ka gane. Amma wancan batu wala Allah kuma shi wani bahasi ne daban, ko ba a lura ba. To shine. To saboda haka alal hakika za mu ga cewa a addinin musulunci ainihin wato kenan ya kwadaitar da mu dangane da irin ɗimbin fa'idoji na ainihin wato ya kasance shi mutum akan kansa ya aure. Kuma a lokaci guda, tun da shi auren dama misali in mutum zai aure misali, kaga wani ne zai bashi aure, kamar shi uban yarinyan ko waliyinta ko wani abu. To har wala kuma akwai shi ma wato wannan babin na wato ya kasance falala ko fa'ida na mutum ya kasance ya aurar da ɗiyarsa ko wata tasa ga wani ɗan uwansa. Wato akwai lada, akwai fa'ida ya kasance mutum ya zama sila na aure, ko kuma ya kasance bayar da ɗiyarsa ko wata tasa ya bayar da ita aure ga wani mutumin kirki, domin ya zama da kenan cewa ya inganta addinin shi wancan mutumin kirkin. Shi ma kaga yana da nashi ainihin wato fa'ida. An samo daga Imam Sadiq alaihi salam yana cewa man zawwaja azaban kana mimman yanzuru Allahu azza wa jalla ilaihi yawmal qiyamati. Wani ne baya da mata, a gani ko, sai ya zama kenan cewa kai kana da wata ɗiyarka ko wata taka wanda za ka iya aurar da ita gare shi, sai ka aurar da ita gare shi. To Kana daga cikin wanda Allah maɗaukakin sarki zai kalle su da rahamansa gobe kiyama. Saboda haka abu ne wanda ake so ya zama na kenan cewa mutum ya aurar da wata tasa ga wani dan uwansa. Imam Kazim alaihi salam yana cewa thalathatun yastazilluna zilla arshillahi yawma la zilla illa zilluhu. Mutum uku za su shiga cikin inuwan Allah maɗaukakin sarki na ainihin wato al'arsh kenan a ranar da babu wata inuwa sai tasa. Yake cewa rajulun zawwaja akhahul muslim, wanda shine ya shafi maudu'in da muke magana akai ko, cewa mutumin da ya auratar ya auren ma dan uwan shi musulmi, wato yana da wata tasa ya aurar da ita ga dan uwansa musulmi, ka gani ko? Sai ya ce au akhdamahu au katama lahu sirran, au akhdamahu, ko ya masa hidima. In kai ma dan uwanka hidima, to gobe kiyama Allah ta'ala zai saka a cikin ino al'arshin sa, ko kuma ainihin katama lahu sirran, ka rufe masa asiri. An lura ko? Ya kasance dan uwanka ya abin da ba daidai ba, ko ka gan shi a wani hali ko wani yanayi, to kada ka tozarta shi ko ka yayata shi ko kaza kaza kaza, a sai ka ɓoye wannan asirin nashi, ko ba a lura ba. Kada ya kasance ka je kana ba da labari cewa ai wane kaza kaza kaza, ko kuma misali ka je ka ce kai duniya abin tsoro, a ce menene, ce ba dai in faɗa ba, kuma a ce dai, a ce menene, ce kai abin ne wane mutum. Ka gani, ka san wasu mutane sun kware a cikin irin wannan abubuwan ko? To shine in ka ga mutum yana ba daidai ba ka rufe masa asiri, to gobe kiyama Allah ta'ala zai saka a cikin inuwansa. To shine. Sannan kuma har wala yau daga cikin abubuwan da ruwa suka ambata akan shi wannan auren, akwai abin da ake ce ma wato yake cewa alhaf ala ta'jili fi tazwijil banat. Musulunci ya kwadaitar da cewa yarinya ta isa aure kuma yanayi ya bayar kuma tana son ta auren da sauransu, to kada a jinkirta ta ko a ce mata a ba a yadda ta yanzu ba sai nan gaba ko kaza kaza, ko ba a lura ba, sai ya kasance an amsa mata ko kuma an karfafe ta ko kuma an taimaka mata da wannan. Imam Rida alaihi salam ya faɗa hadisi yana cewa nazala Jibra'ilu ala nabi sallallahu alaihi wa sallam faqala, mala'ika Jibril alaihi salam ya zo wajen fiye halitta ya ce mishi, ya ce ya Muhammad, inna rabbaka yuqri'uka salam wa yaqulu, cewa ya Ubangiji, ya Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, na'am. To wataƙila ana ɗan jin bacci ne kenan. To masha Allah. To saboda haka da ya zo sai yake cewa innal abkara, wane ke magana? Jibril alaihi salam ko ya zo wajen fiye halitta yake ce masa innal abkara minan nisa'i bi manzilati thamar ala shajari. Su budurwai ya mata suna matsayin wato kaman a thamar. Thamar, malam Bahaushe kan ce 'ya'yan itatuwa, abinda ake ce ma fruit da misali ko akan itatuwa. Faiza aina athamaru fala dawa'u lahu illa ijtina'uhu wa illa afsadatu shamsu. Saboda haka su 'ya'yan itatuwa in dai suka nuna, to ba su da magani face ijtina'uhu, ɗasa, girba, a girbe su. In ba haka ba, ya ce afsadatu shamsu, rana sai su ɓata 'ya'yan itatuwa ko. Kamar misali mutum yana da gonan ko lemo ko mangwaro ko wani abu, in suka nuna ya dole a girba ko, in ba haka ba fa rana za ta bata su. Wa gayyaratu rih, iska kuma sai ta canza su, ta bata su. Wa innal abkara idza adrakna ma tudriku nisa'u fala dawa'u lahunna illa al-ba'ul. Saboda haka su ya mata in sun isa, abin da ya dace da su shine a musu aure. Wa in lam yu'man.
Wa illa la yu'man alaihinna alfitna, in ba haka ba kaga ba za a aminta ainihin wato fitina a gare su ba. Fasada Rasul sallallahu alaihi wa sallam alminbara fajama'a an-nas thumma alamahum ma amara Allah azza wa jalla bihi. A gani ko? Saboda haka fiye halitta ya hau wato mimbari kuma ya yi bayani kamar huɗu ba kenan. Ya sako ya ce to gashi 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 ga abin a gani. Wannan kaga maslaha kenan, musamman wa'yansu lokuta kamar irin wannan zamani namu wanda sai ga yara ƙanana sun san abin da manya na da ba su sani ba ko? Yawa, to shine ya ce in yarinya ta isa aure kuma ita ma ta nuna ainihin wato, tunda ba za a yi mata dole ba, misali ba a auren dole a musulunci, to in ta nuna ainihin sha'awanta na a yi wannan shi kenan. A gani, kada a ce a ai dole ko sai ta gama makaranta ko sai ta yi digiri, wani ma ya ce har sai ta yi digiri na biyu, watakila wani ma ya kaje sai har ta yi digiri na uku, watakila uwarta ma bata iya rubuta sunanta ba, ko baka lura ba, tunani na mutane iri-iri. To shine, to yanzu a wata tambaya muhimmiya a nan ita ce, tunda na mun ji duk ga bayanai yadda musulunci ko bayanin musulunci dangane da aure, to yanzu mecece ka'ida, me ake dubawa idan misali kana da ɗiya za ka aurar da ita, to menene ya kamata kai la'akari da shi? Ko kuma in kai matashi ne baka taɓa aure ba kana so ka yi aure, to me ya kamata kai la'akari da shi? Ko kuma idan ke ce za ki aure, me za ki la'akari da shi? Za ki aure, ya za ki laluba ki duba bradan da ya fi iya kafa hula, ko me za ki la'akari da shi misali? To saboda haka manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ya yi bayani dangane da ainihin wato wannan, kuma ya ankarar cewa lalle abin da yake da mahimmanci ainihin wato shine ka'ida wato na addini. A gani ko? Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam yana cewa tunkahul mar'atu ala arba'i khilalin, ala maliha wa ala diniha wa ala jamaliha wa ala hasabiha wa nasabiha, fa alayka bi dhati din. Ya halitta ya gaya mana, ya ce akan auri mace saboda ɗayan abubuwa hudu, misali saboda ko dukiyanta tana da kuɗi, ko iyayenta na da kuɗi, babanta na da kuɗi, abinda ake cewa auren jari, mutum yana neman jari, ka gani, ko kuma ainihin wato addininta ma'abociya addini ce, ko kuma wala jamaliha, ko kuma kyakkyawa ce, ko ala hasabiha wa nasabiha, ko kuma a ce yan manya ce, jininta ko babban gida ko kaza kaza, misali yan suwani ce. To fiye halitta ya gama magana ya ce fa alaika bi zati dini, ya ce na hore ka da ma'abociya addini. Saboda haka babban abu in za ka yi aure to addini, addini, addini. Wasu maganganu za a ga cewa kamar sauƙaƙa ne, amma fa a wajen aiki fa za ka sha mamaki yadda mutane suke yi ko? Yanzu misali kaga akan yi muhawara a tsakanin 'yan uwa kamar irin waɗannan zaurukan zamanin sadarwa ko kuma hatta wani lokaci ma a Almizan za ka ga wani irin 'yan wannan kai tsaye ko yake abin nan yawa a takaice ko wani abu na 'yan rubuce-rubucen da ake. Wani lokaci akan yi magana akan batun aure, to sai ga ana ta tafka muhawara kan cewa to shin ya kamata brother ya auri wanda ba sister ba? Har ma ana cewa ko ba amiya ko wani abu. To shi kenan dai, har ma ana batun cewa wai aure ka gyara. A gani cewa to ya kamata mutum ya yi aure ka gyara, ko aure ka canza, ko aure ka caza, ko aure ka, to ga sunan dai. Ana wayannan muhawarori. To yanzu ga tambaya, idan muka dubi wannan hadisin ko wanda fi halitta ya ce wa alayka bi zati dini, alayka bi zati dini. To ya in aka tambaya cewa to me kamata mutum ya kamata mutum ya yi misali, mabocin addini ko kuma a Duk wanda ya ga ta mishi alabashi ko ba ruwanta da addini, yana iya kwaso ta alabashi ainihin wato ya gyara. Misali, wani hadisin ya karfafi cewa a auri mabociya addini ko kuma a auri ainihin ko a auren aure ka gyara, ko kuma bari mu yi gwari-gwari. Wannan hadisin ya ce a auri sista ko wanda ba sista ba, ko ba lura ba. Salli ala Muhammad wa alihi. Hadisin ya fito karara, ya ce maka maboci addini, saboda aure ai ba wasa ne ba ko? Kada ka manta fa kana batun zuriya ne ga 'ya'yanka, ba ma haka ba, kai kanka ma makomanka, wanda ka aura wanda yana iya hukunta makomanka duniya da lahira. Haka kuma ita mace wanda ta aura, wanda yana iya hukunta makomanta duniya da lahira. Haka ne? Saboda haka waɗansu abubuwan ban mamaki sai su rinka tasowa. Ko ka ga misali a ce wai brother ya je ya aure a wani wuri, su kan su iyayen yarinyan ba su san inda ya kwana ba. Ba ma wai wannan ba, ita kanta ma wanda yake auren ba ta san ainihin wato shi alƙiblansa ba. Sai ta zo gidan shi kwana 2, 3, wata 1, 2, 3, sai a gano cewa ga inda ya kwana. A fara da gingimu a ce ai dan kaza ne, ko mai araye iri kaza ne, ko kaza kaza kaza. Akwai wanda ya zo ya same ni don gane da irin wannan, wai a tafau iyayen yarinyar sun ce ba su yadda ba, za su dole a kashe auren. A gani su ba su yadda ainihin wato ɗiyarsu ta auri mai ainihin wato ra'ayi iri kaza ba. To dai na ta mishi tambayoyi, a taƙaice dai sai na fahimci shi kan shi bai nuna mata ainihin wato ga fahimtarsa ba, ga tunaninsa. Na yi mamakin wannan abu. A gani? To shi kenan dai, kamar in ce mishi, to Allah malam, ina da aikin yi, ka tafi ka bani wuri. To daidai na ɗan yi haƙuri muka rabu lafiya da shi. Yanzu malam, yanda muka zama al'umma ko al'ummomi miliyoyi da mu, yanzu ya dace a ce yanzu wani a cikinmu zai aure ya je kawai ainihin wato cikin, ya je lungu ya sami 'yar mutane, wataƙila ma tana talla, ko ba lura ba, ta san menene addini ba, ta san me hijabi ba, ta san me ainihin tafarkin albaiti ba, ta san komai ba. Kawai dai ya kasance ainihin wato ya kwaso ta, kuma ya ɓoye mata shi inda ya kwana. A zo daga baya ana samun matsalo. Ai kaga tun farko bai kamata a samu haka ba ko? Tunda ainihin wato masha Allah yanzu ga yadda ake da ainihin wato burazu da yawa da masu sistoci hululu da yawa, masha Allah. To da wani dalili kuma mutum zai je yana neman auren wata wanda bata san inda aka saka ba? Ai kaga wannan ya zama ganganci da kuma rashin sanin ma'anan ma aure. Saboda haka wani batun cewa a yi aure ko aure ka gyara ko abin nan, gaskiya wannan da ba duk ma dai ana yi ana muhawara ba, sai mu ce ma kawai ya zama lagau. Ka gani? Saboda haka da fatan ya zama na kenan cewa irin waɗannan abubuwan an yi an lura da su. Alhamdulillah, muna da sistoci masha Allah. In kana bukatan ka aure sista, masha Allah, ga mu da sistoci jajartattu masu namijin ƙoƙari, masu ainihin wato tattaki, sistoci ainihin wato ga su ga, to alhamdulillah. Ko ba lura ba, sistoci masu namijin ƙoƙari, ko ba lura ba, wanda ainihin wato namiji ba zai nuna musu komi ba. Wani yana babu labari a barikin soja a Kano, ana musu gwale-gwale, suna ihu, suna kururuwa, suka aka ce ko rufe mana baki, nan matan Shi'a suke takawa har zuwa Zaria.
Ala Muhammad wa ali Muhammad.
Ka gani? To saboda haka wani ya zo ya ce a ai shi zai auri wata ne dan gyara kaza kaza kaza, to wannan kuma ya zama wasa, ko ba a kada mutane su ba kansu uzurori ko su ce ai saboda dalili kaza da kaza, ba sai mun shiga wannan ba, amma dai kada mutum ya yi wannan ganganci. To shine. To kuma wannan dangane da kai namiji, wace ce zaka aura? To haka kuma Shi kan shi namijin da za a auren mishi, ko kuma ke namijin da za ki aura, shi kuma ainihin wato zai zama wani iri ne. Maza Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a shahararren hadisin sa yana cewa idza ja'akum man tardawna dinahu wa amanatahu yakhtubu ilaykum, kama yanda ya zo a wata ruwaya, fazawwijuhu illa an taf'aluhu takun fitnatun fil ardi wa fasadun kabir. Fiye halitta ya ce idan ma'abocin addini wanda ya zo ainihin wato wanda kuka yarda da addininsa, kun yarda da amanansa, ya zo yana biɗan aure a wurinku, to ku auren masa. In ba haka ba, in aka ce sai ko kuɗi ko wani kaza kaza da sauransu nasu abu na daban, to wannan zai kawo fitina a doron ƙasa. A gani? To shine. To saboda haka almuhim, abin da ake lura da shi shine batun addini, sawa'un ta ɓangaren ainihin wato namiji ko ɓangaren ainihin wato mata. Abin da za a duba shine ya zamana kenan cewa an yi la'akari da ainihin wato shi batun addini. Idan ya zamana kenan cewa an yi la'akari da batun addini, to kullum zai zamana kenan cewa al'amarin auren yana ainihin wato samun ci gaba. Wato in dama ya misali addinin ta ya jawo hankalinka zuwa gare ta, ko kuma addinin shi ya jawo hankalinki zuwa gare ta, to kaga shi addini abu ne wanda yake karuwa da shekaru ai. Idan da matashiya ce ma abocin addini, to kaga shekarunta na karuwa, tana ƙara fahimtar addini, tana ƙara ilimi, har ta zama ainihin wato malama masaniya ainihin addinin musulunci. So sai ya zama da kenan cewa kullum yanayin addinin ainihin wato mutum yana ƙara ingantuwa ne. To shine. To kuma wani abu wanda yake da mahimmanci a sha'anin batun auratayya shine abin da ya shafi haƙoƙi. Inda za a yi zamantakewa tsakanin ɓangarori biyu ko mutane biyu, to ka san a hankalce dole a san haƙoƙin juna, domin kiyaye haƙoƙin juna shine zai sa a zauna lafiya. Saboda haka wannan janibin yana da ainihin wato mahimmanci ƙwarai da gaske. Mazala sallallahu alaihi wasallam ya faɗa hadisi yana cewa azamun nasi haqqan alal mar'ati zawjuha wa azamun nasi haqqan alal rajuli ummuhu. Ya halitta ya faɗa cewa wato wanda ya fi haƙƙi akan mutane dangane da ainihin wato ita mace, to mijinta. Mijin mace shi ne ya fi kowa a haƙƙi akan kanta, har ma mahaifinta, ko ba lura ba. Alal misali, in mace tana gidan miji kuma babanta baya da lafiya, to kaga tana buƙatan izinin shi mijin domin ta je ta gaida babanta. Saboda haka in ba miji ya yi umarni da abin da ya kasance ya saba ma shari'a ba ko abin da Allah baya so, to kaga a nan shi mijin yana da haƙƙin macen ta yi masa ɗa'a. An lura ko? Yawwa, saboda haka shi mijin yana da ainihin wato wannan haƙƙu ta'a akan ita matar tasa, matsawan abin da ya faɗa ba ya kasance ya saba ma addini ba ne. To shi kuma namiji, hadisin ya ce wanda ya fi haƙƙi a kansa wato ba ita matan ba, ba mahaifinsa ba, amma mahaifiyarsa, uwa. Shi namiji uwa ita ce ainihin tafi kowa ainihin wato haƙƙi a kanta. Imam Bakir alaihi salam yana cewa la shafi'a lil mar'ati anjahu inda rabbiha min rida zawjiha. A gani ko? Imam Bakir alaihi salam ya ce babu wani ceto gobe kiyama a wajen mace wanda ya fi yardan mijinta a gare ta. An ji Imam Bakir alaihi salam. A gani ko? Walamma matat Fatima alaihi salam qama alaiha amirul mu'minin alaihi salam wa qala, lokacin da sayyidatu nisa'il alamin alaihi salam, lokacin da ta yi shahada, Imam Ali alaihi salam cikin yanayi na alhini da juyayi da kuka da karayan zuciya, kowanne mu ya san irin jimami wanda amirul mu'minin alaihi salam ya kasance a lokacin ainihin wato shahadan sayyida alaihi salam. To a wannan yanayi sai Imam Ali alaihi salam yake cewa Allahumma inni radin an ibnati nabiyika sallallahu alaihi wa sallam, Allahumma innaha qad uhishat fa'anisha. Yace ya Ubangiji, lallai na kasance ni na yadda da diyar annabinka sallallahu alaihi wa sallam. Yace yanzu kam ta shiga yanayi na wato kadaici, kasan wanda aka sashi a kabari shi shi kadai ya Akwai kadaici ko akwai kewa. Ya ce ta shiga yanayi na kewa, saboda haka ya ce ya Ubangiji, ka yaye mata wannan kewa, ka magance mata wannan kewa, ka lulluɓe ta da farin ciki da jin daɗi da rashin ainihin wato damuwa, ka nisantar da ita daga wannan kewa wanda take fama da shi, wanda kuma mamaci yakan kasance a cikinsa idan an sa shi a kabari. An lura ko? To shine, to saboda haka maza Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Allahumma inni radin, ya ce lalle ya yarda da ita, ko ba da raba, domin a nuna mana wato mahimmancin kyakkyawan zamantakewa tsakanin mata da miji. Na'am, ya riga ya shahara don gane da Imam Ali alaihi salam yana cewa bata taba bata mishi rai ba, ita ma ya shahara da gare ta, ta ce bai taba bata mata rai ba. A gani su ne ainihin namuzaj, su ne example, model na zamantakewan aure ko? To shine kuma wannan, tun da shi addini ana batun koyi ne. Yanzu misali in mutum yana tare da iyalinsa kuma ta rasu, kaga cikin guzuri da irin abubuwan da zai yi mata ko, ya ce ya Ubangiji, na yarda da wannan bawan Allah, ya Ubangiji, na roƙe ka ka ɗebe mata kewanta. Wannan yana da fa'ida sosai, ya kasance miji in matansa ta rasu ya kasance ya yi mata wannan addu'a. To shine, to saboda haka akwai wannan batu. Almuhim, dangane da batun haƙƙin shi miji akan mata, kaga ana batun cewa shi ne ya fi kowa, hatta mahaifinta, haƙƙi akan ta. So in abin da ya gaya mata ba ya saba ma shari'a ba ne, to yana da haƙƙin cewa ta yi masa ɗa'a akan wannan. To ita ma mace kaga tana da haƙoƙi a kan mijinta haka ko? Tunda dama alhuququl mutabadila, ana abin nan, kowane ɓangare yana da nashi haƙƙi. Maza Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a wani hadisi yana cewa ma zala Jibra'ilu yusini bil mar'ati hatta zanantu annahu la yanbaghi talaquha illa min fahishati mubayyina. Yace malaika Jibril ya zo yana ta min wasiya, matanka, matanka, mata, a kula da mata, mata aure a kula da aure, mace a kula da ita, a kiyaye ita, a tallafa mata, a taimake ta. Yace malaika Jibril yana ta gaya mini har ma sai na fahimci cewa, na yi tunanin cewa to ashe ba zai yi a saki mace ba sai in ta zo da abin da yake alfahasha ne a sarari. An lura ko? Cewa wato ashe kenan saki bai kamata ya zama wani abu ne sassauka ba misali. To shine kuma wani hadisin fiye halitta yana cewa haqqul mar'ati ala zawjiha an yasuda jaw'ataha. Ga haƙoƙin mace akan mijinta. Maza Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce na ɗaya, ya toshe yunwanta, ya bata abinci. Wa an yastura aurataha, kuma ya suturta al'auranta, ya tufatar da ita kenan ko. Wala yuqabbih laha wajhan, kuma ba zai kwansa da fuska, munana mata fuska ba, ya murtake fuska, ya bata tsoro ko. Kaga wayannan misalsalai ne ai. Zai ciyar da ita, ya suturce ta, sannan kuma ba zai bata mata, ya murtuke mata fuska ba. Wato kada ya murtuke mata fuska, ai shine ba maudu'in ma ana batun mu'ashara zaujiya ba, ko ba shine ba? Yawa, zamantakewa auren mata. Wato ma'ana kaga wannan yana nuna cewa a cikin zamantakewa aure ba murtuke fuska da ainihin wato hantara da takurawa da sauransu. A gani ana so ya kasance tsakanin mata da miji wasa da dariya ne, zaman abokanai ne, za ka yi fara'a. A gani Imam Ali alaihi salam ya yi ma ɗansa Imam Hassan alaihi salam, masumi fa, mahaifin masumi ko, to masumi ake ma wasiya. Imam Hassan alaihi salam ya ce masa kada iyalinka su zama ashkan nasa bika, wato mafi wahalantuwa, mafi taɓewa mutane ta tare da kai. An fahimta ai, cewa kada mutum ya zama na kenan cewa zai ta wasa da dariya da fara'a da kowa da kowa, amma kuma in ya shigo gida, subhanallah, yi wani irin bahagon gurnani. Ko ba lura ba, yadda ka san ainihin wato wani jan zaki wanda ya kwana ya wuni bai ci abinci ba, yi gurnani zai farauta ya. To ya ce kada mutum ya haka, in ji Imam Ali alayhi salam ga Imam Hassan, ya ce kada iyalinka su zama su ne ashkan nas, mafi taɓewan mutane, mafi wahalan mutane don gane da kai. Don wani suna da wannan ɗabi'an ko, Akwai wata haka wanda ta kawo mini case dan mijinta haka suna sa matsaloli shekarun baya. Take ce mini in tana cikin gida, yana tare da abokanansa a kofan gida, to tana jin dariyan shi, kya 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 kya. To amma kada ya shigo gidan nan, kama an masa mutuwa, kama menene ya faru, kama menene ya faru. To me yasa in ka san baka son ta, me yasa ka auro ta? To aka ce kada mutum ya haka ko? Ba wai kada ka yi haka ba, a haƙƙi ne fa. Kaga mutum ya saba ma haƙƙi, ai kaga yana da laifi ko? Yawa, ya ce kada ya murtuke mata fuska. A gani, kasance kana da ainihin wato kana mai fara, a gani ko, tattare da ita. To shine kuma Imam Sadiq alaihi salam ya ce mutum yana bukatan abubuwa uku tare da iyalinsa wajen zama. Yake cewa mu'ashara jamila, kyakkyawan zamantakewa, ba shine maudu'in da aka ba ba. To yake cewa wasa'a bi takdir, yalwatawa gwargwadon iko, ko ka yalwata mata gwargwadon iko. Karfin mutane daban-daban ne, tsakani da Allah mutum ya yi, ita kuma ta haƙura da abin da ya yi, ko ba lura ba ko? Kuma na tabbatar da mace dai in ta san mutum ya yi gwargwadon nasa, aksarin mata dai ba za su kasance sun takura mishi birbishin ikonsa ba. Na ma ko wanda za su nemi cewa ko ta halin ya sai an yi kaza, to ba wannan muke batu ba. So saboda haka Imam Sadiq alaihi sallallahu alaihi wasallam, Imam Sadiq alaihi salam ya ce wato wasa bi takdir, yalwata gwargwadon iko. A gani, yake cewa wagira bi tahassunin, kishi tare da katangewa, tare da kiyayewa. An lura ko? Mutum ya kasance mai kishin ainihin wato iyalinsa ne, kada ya kasance ya batta ba kula, ko kuma tana iya zuwa duk inda ta ga dama, ko kuma kowa ma yana iya mu'amala da ita, ko kuma ga ta nan dai kawai a sake kamar ba ta da miji mai kishinta, mai kula da ita, mai tattalinta, mai. Saboda haka ya ce mutum ya zama mai kishi, amma kuma ba kishin da ya kasance kuma zai cutar da ita ko ya wahalar da ita ba. Kada ya kasance mutum ya yi kishi ba saiti, ta yadda ya kasance in aka yi mata waya zai ce wane ne wannan, ya ta rigima da ita kan cewa wani ya waya bai san waye ba, kuma abin da ka san wasu mutane sai su ta irin wannan abubuwan ko. To duk ba buƙatar wannan. Shine saboda haka ya ce ainihin wato kenan a wato a yi kyakkyawan zamantakewa, sannan kuma a yalwata gwargwadon hali. Wannan yana da mahimmanci. An lura ko? Wani lokaci za ka ga zamantakewar mutane a cikin al'umma sai ana batun cewa mustawan rayuwarsu ta bambanta da na iyalinsu da 'ya'yansu ko? Na gani wayansu mutane za su kasance in gari ya waye za su dan kawo wani abu dan kit su jefa mai iyali, su sai za su je ko kasuwa ko ofis su ta shan shagulgula. Ka gani, wani ma zai kawo magudan kuɗi ya ɗebo abubuwa masu tsada masu daɗi ya ta ciyar da abokanansa, amma kuma can gida ya bar su da ainihin wato kukan malami misali. To shine abin da zaka ci shine za su ci. Ka gani, bare kuma a ce a gida ɗaya ma misali, kuma a ce girkin mai gida ya bambanta kuma da sauran mutane. Kaga ana ai ba a shirya abin da ya dace ba ko? To shine, to saboda haka a duba wannan shine ya ce wato kenan a yalwata musu gwargwadon hali. To shine kuma mazala sallallahu alaihi wasallam ya kawo wani hadisi yana cewa qawlu rajul lil mar'ati inni uhibbuki la yasabu an qalbiha abada. Ko ba lura ba? Mazala sallallahu alaihi wasallam ya ce a wannan hadisi ya ce qawlu rajuli lil mar'ati inni uhibbuki la yashabu an qalbiha abada. Idan mutum ya ce ma matansa yana son ta, to har ta mutu ba za ta manta ba. Ko ba lura ba? Uhibbuki kalma mai wahalan shi, amma tasirinsa har abada. Maza Allah sallallahu alaihi wasallam ba shine likitan likitoci ba. In misali ana zaman kikikaka a gida, ka jarraba irin wannan abubuwan ka gani, kai ma za ka ba da labari ko? Ka ce ma matanka kana son ta, me a ciki? Kalmomi kaɗan, amma yana da tasiri a zuciya. Wannan inda za a je a samu ɗibga-ɗibgan littafai na psychology, bayanansu ba zai wuce wannan ba. Kana zaune da mutum, ka tausaya mishi, ka ce mishi kana son shi, Sai ku zauna lafiya. Ka gani? Wala Allah irin wayannan ta yi wani in yaji ana batun uhibbuki ko I love you, zai ce to abin kuma ya koma nasaranci. To ka gani? To shine, to saboda kalmomi sauƙaƙa wanda zai zama na kenan cewa masu tasiri a zuciyar mutum. Ka gani? Shine wanda za ka ga cewa ainihin wato tunani, zuciya irin ta ɗan adam, in ka mutunta shi, ka girmama shi, wannan ba wai sai mata, batun mata da miji ba, ko ma waye kake zaune da shi, ka mutunta shi, ka nuna shi mai kima ne, to za ku zauna lafiya da shi. Imam Ali alaihi salam yana cewa ahsin liman tuhib takunu amirahu. Ka kyautata ma duk wanda ka ga dama, to za ka zama jagoran shi. Duk wanda ka kyautata mishi, to shikenan ka mallake shi. An lura ko? To bare tsakanin mata da miji. To saboda haka akwai wannan batu fiye halitta ya ce ainihin wato namiji ya ce ma matansa yana ƙaunanta, to wannan yana ƙara kyautar abin nan dangantaka. Ba a yi batun mace ba, to ita ma mace tana iya cewa tana son shi na ko ba a lura ba? To shi kenan, tunda hadisin dai bai ambata ba, amma dai yayi ma'ana aiko. To shine, saboda haka wannan yana ƙara nuna mana ashe mu'ashara zaujiya abokantaka ne, ko ba a lura ba? Kuma wani abu da mutane ba mamaki yanzu kamar wannan, wani lokacin da yake bidan aure, Allah kaɗai ya san suna ya gaya mata wannan ko? Ya ce ai ina son ki, ai idan ba ke ba ban san yadda rayuwa ta za ta zama, ai kaza kaza kaza, ai kaza ko? Amma ba mamaki in kuma aka yi auren shi kenan, sai ya zo ya zama wani abu daban, wataƙila ma a shiga rikici da shi, ana ta fama da shi. Ka gani? To shine. To saboda haka, to kuma bayan haka dai akwai batutuwa, shi na lokacin mu ya ja, batun hidima mata da miji. Musulunci ya kwadaitar da wannan, namiji ya ma matansa hidima, ita ma mace ta yi ma mijinta hidima. Duk akwai wannan, yana cikin wani ɓangare ne na ma'ashara zaujiya. Akwai lada mai ɗimbin yawa in mace ta yi ma mijinta hidima, ko kuma miji ya yi ma matansa hidima, duk akwai lada mai yawa. Sannan kuma har wala yau akwai zunubi mai yawa wajen cutar da juna. Miji in ya cutar da matansa akwai laifi, haka idan mace ta cutar da mijinta akwai laifi. To haka kuma har wala maza Allah sallallahu alaihi wasallam ya nuna, ya yi bayani cewa juriya dangane da mummunan ɗabi'an mace. Maza Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a hadisi cewa wanda ya zama kenan cewa wato ya yi haƙuri dangane da cutar wanda matansa take masa. Fiye halitta ya faɗa hadisi cewa in mace tana cutar da mijinta ya yi haƙuri, to yana da lada kamar na Annabi Ayyub. Inna wajadnahu sabira ni'mal abdu innahu awwab. In mutum yana da mace, tunda ana ƙoƙarin kada a rabu ne ko? Yawwa, to yana da mace tana ta cutar da shi, to in yayi haƙuri, in yayi haƙuri har ƙarshen rayuwanta ko nashi, to kaga yana da ladan Annabi Ayub. To haka kuma ita mace in ya kasance mijinta yana gallaza mata, yana wahalar da ita, kuma ta yi haƙuri, maza Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce tana da lada kamar Asiya bintu Muzahim, matan Fir'auna. So an kwadaitar da wannan ko? To shine. To saboda haka waɗannan batutuwa kenan, wala Allah za mu yi ƙoƙari mu takaita dangane da waɗannan nassosin. Wani abu na ƙarshe da ya kawo shine abin da ya ce ma wato ta'addudu zaujat, auren fiye da mace ɗaya, menene hukuncinsa a musulunci? Zai ya halasta misali mutum ya aure fiye da mace ɗaya? Ya kawo wannan batu, kuma ya kawo cewa wani mutum ya Ya zo wajen Imam Sadiq alaihi salam ya tambaye shi, ya ce ya dan ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce a Qur'ani a wani wuri an ce fa in khiftum alla ta'dilu fawahida, ko a wani kuma an ce walan tastati'u an ta'dilu. Ya ce to ya nan an ce in kuna jin tsoron ainihin wato kenan ba za ku iya adalci ba, to mace ɗaya. Ya ce kuma a wani wuri gashi nan aya ta ce ba za ku iya ba, walan nafiyun abadiyun, ha abada ba za ku iya ba ainihin wato adalci a tsakaninsu. To sai Imam Sadiq alaihi salam ya ce fa in khiftum alla tadilu fawahida fa inna ma ana fi nafaqati. Ya ce abinda ake nufi a wannan aya fa in khiftum alla tadilu ana nufin wajen nafaka. In kuna jin tsoron ba za ku iya adalci ba wajen nafaka, abu na zahiri wajen kula da su, to mutum ya takaitu da ɗaya. Yake cewa kuma wancan ayan walan tastati'u, yake cewa fa inna ma ana fil mawaddati, wajen ƙauna. Yace fa innahu la yaqdiru ahadun an ya'dila bayna imra'atayn fil mawaddati. Yace babu wani mutum wanda zai iya daidaitawa tsakanin mata biyu a wajen ƙauna. Ba wai sai mata biyu ba, ko da mutane biyu ma, ko a ce ga wayansu mutane biyu ka daidaita ainihin wato ƙaunar da kake musu daidai wa daida, wala Allah ba wani abu ne mai sauƙi ba, an lura ko? To shine, to saboda haka don wani lokaci akan kawo irin wayannan batutuwa, wayansu za su ce ainihin ai ba za a abin nan walan tastati'u an tadilu bainan nisa'i, wayansu za su kawo su ce to ai wannan ya nuna cewa sam ba za a iya adalci ba, saboda haka bai halasta mutum ya aure fiye da mace ɗaya ba. Ba haka ba ne, ya halasta, an lura ko, amma bisa sharuɗa. A gani ko akwai ruwayan da ya kawo ba mu ambata ba, amma hadisin yana cewa in ka san ba za ka yi adalci ba tsakanin matanka don gane da dukiyanka da kanka, to kada ka auri fiye da mace ɗaya. An fahimta ko? In za ka auri fiye da mace ɗaya to wajibi ne ka yi adalci, kamar yadda hadisin ya ce fi malika wa fi nafsika. Malika don gane da dukiyanka ka daidaita tsakaninsu, nafsika kanka ya kasance abin da za ka bayan na kanka, na lokacinka, na biya musu buƙata, na abin da ya kama da haka, zama tare da su da abin da ya kama da haka, to ya kasance ka raba tsakaninsu. An lura ko? Don wani lokaci sai a dinga kawo wasu batutuwa kuma ma a ce addini ne. Alal misali, tsawon shekaru na sha ainihin wato jin waɗansu mutane suna bayani, waɗansu malaman gari suna bayani kan cewa su ita mace, wato kowace mace za ka yi mu'amala da ita ne gwargwadon inda ta fito, wai gwargwadon gidansu. To ai ta bar gidansu ta dawo gidanka, ka gani? Saboda haka wai har suke cewa in misali ka auro wata, watakila babanta wani talakanta ne, wani ko ainihin wato da kyar dan kotu yomin da kyar ake samu abin da ake gangadawa, in ka auro ta ka kawo ta gidanka, to dan abin da ya samu ko wani dan kanzo ne ko wani dan dumame ne, in gari ya waye shikenan sai a san mata, wai ka fita daga haƙƙinta. Don kuma misali ka auro wata kuna zaune da ita, wannan yar ainihin wato masu ƙaramin ƙarfi, sai ka je ka kwaso wata yar manya, to ita kuma gari ya waye sai kai mata karin kumallanta mai rai da lafiya. Ka gani? Ya kasance ainihin wato za a kawo burodi da shayi mai kwai, da shayi mai madara kai, a kawo kwai a ainihin soya da dankali, a kawo hanta, sannan kuma ma a zo a ɗanyo ɗanyen ciko da cinyan kaza. Ko baka lura ba? Lalle na daɗe na ta jin wannan abin, na ta mamaki. To a gaskiya ba haka ba ne. In dai suka baro gidan iyayensu shikenan, yanzu kai ne zaka kuma yi adalci a tsakaninsu. Ka gani? Kuma sai ya kasance ka kula da su. Kuma wani abin mamaki, ka san har kirari ake yi ko? Kamar misali, ana cewa uwar gida ba kya laifi ko? Uwar gida sarautar mata? To sannan kuma uwar gida ba kya laifi ai. Na? Oho, to amarya ce. Ko ba ka lura ba?
Shine to saboda haka dai akwai al'ada, akwai shari'a, an lura ko? Saboda haka makasudi dai ya kasance wato an yi ƙoƙarin bin shari'a. To shine abinda muke ƙoƙarin mu nuna. Kuma wala Allah shi batun aure ko mu'asharar zaujiya ko abin da ya kama da haka abu ne mai faɗi da yalwa, kuma abu ne na yau da kullum. Ba zai yiwu misali kama a cikin muhadara ɗaya a kammala wannan ba ko ila iyaka abin da muka ambata dai a babin tabaka lashe ne, dan abu ne dan kit. A babin shawara zan so in bayar da shawara inda babu. Na san masha Allah a wayansu da'irorin muna da kwamitoci ko na batun zamantakewan aure. To inda babu zai yi kyau a assasa, inda ma akwai kuma yana da kyau a inganta, ya kasance akwai kwamitoci wanda suke duba sha'anin aure. Ba wai kawai ma a ce sai an samu matsala sannan wai a yi zaman sulhu tsakanin mata da miji. A ya zamana tunda alhamdulillah yanzu muna da matasa da yawa, su ne masu kafi mu yawa, suna da yawa. So ya kasance akwai wani tsari na wayar da kai, karantar da mutane menene ma auren, ya ake bidansa, ya ake yin sa, ya abin nan, me aure, ya ake bidan aure. An lura ko? Kasu misali al'ada ta yi kawai mutum zai ga mace ne akan titi ya tare ta ya fara hira da ita, amma shari'a ba haka ake yi ba. A gani dole ne zai je wajen iyayenta ya biɗi izini, ya tambaya wance na ga wance an ce mini ya kuce, an mata miji ne ko abin yake? Ba a mata miji ba, to ina biɗan izini in mata magana. A gani ya zama na kenan cewa ya biɗi izini a wajen uba ko wali. Sannan kuma hatta abin da ya shafi ma yanda za a biɗi auren, kamar abin da ake ce ma hira, wanda za ka ga cewa bayan isha sai ka ga ainihin wato namiji da mace sun maƙe a jikin bango ko ina ne ana hira. To wannan ya saba ma shari'a, an lura ko? A nizamin musulunci in za ka auri mace ka je gidansu ka biɗi izini, in an baka dama to a nan gidan nasu ko a falonsu ko a abin da ya kamata haka, shi baban shi zai kira wata ko wata ta kira wata, kuna hira a gaban ainihin wato ko kannanta ko abin nan, kuna zaune a falo ko misali abin da ya kamata, kowa yana ganin kai ma ka zan ɓangaren na gida, an lura ko? To wannan ainihin wato shine abin da musulunci ya sani, kama kama har a kai ga batun ɗaura aure, a yi batun siga da sauransu da sauransu. Amma abubuwan da suke faruwa a cikin al'umma, to kaga akwai gyara. Kuma alhamdulillah wannan tafiya tamu ta Maulana Alama Sayyid Zakzaki hafizahullah alama ce, wato ma'ana tafiya ce ta sauyi, ta gyara a dukkan janibobin rayuwa. Kuma batun aure abu ne wanda yake da muhimmanci sosai a gani. Saboda haka ana da buƙatar ya kasance a tsabtace shi, ya kasance an samu kyakkyawan nizami. In ba ku manta ba, bara ko bara wancan akwai lokacin da karatun farko na Ashura, zama Ashura a Husainiya, su Allama Sayyid hafizahullah su ambata cewa an ga akan ga barazu da sistoci suna hira suna tattauna. To suka ja kunne cewa to wajen taron addini ko Husainiya ba wajen samartaka ba. In kana bukatan ka auri mace, ka je wajen babanta ku daidaita. To haka ake yi, ka gani ko? Saboda haka ba wai kawai mutum zai tara mace a titi ko kuma a wajen program ko kaza kaza, ba haka ake yi ba. Ka ce a kai baraza ne, a ita ce sista ce kaza, ba haka ake yi ba. Za ka je gidansu a san abin da ya zo da kai, a baka izini lokacin hira ya za ka zo nan gidansu a nan falo ko ina ne za ku yi hira bisa ainihin wato idan iyayenta. To sai abubuwa su tafi cikin tsafta. Amma abin da ke faruwa a society akwai hatsari. Sai ka ga uba bai damu ba, ga yarsa tana hira da wani har cikin dare, za a kulle gida ma watakila kawai leko ya ce mata kai in kun gama ki rufe gidan nan. To me kenan? Mun gama mene? To kaga ya kamata ya kasance mu al'amarin namu ya bambanta ko ya kasance ainihin wato akwai tsafta. To shine, to saboda haka duk akwai waɗannan abubuwa wanda zai zama na kenan cewa an fahimci yadda ya kamata a gina iyali, a samu yara masu albarka, wanda kuma za mu ga cewa bukatuwanmu ga yara masu albarka kullum abin yana karuwa ne, ko ba a lura ba. Ta yanda alhamdulillah muna godiya ga Allah ta'ala don in gane da irin dimbin baiwan da ya mana. Allah ta'ala ya ba mu ainihin jagoranci wanda alhamdulillah jagoranmu ba wai jagora ne kawai namu ba na misali harka islamiyya a nan Najeriya. Tun 'Yan uwanmu wanda muke haɗuwa da su mun je ƙasashen waje, kamar misali irin masu karatu a Iran, mun je ziyara muna taruka da ɗalibai a Afirka, sukan ce ku daina cewa ainihin wato sai da hafizahullah jagoran harka islamiyya ne, ku ce a'a, jagoran harka islamiyya ne fi Ifriqiya. To tafiya ta yi tafiya, yanzu ba ana batun Ifriqiya ba ne ba, ana batun sauran ƙasashen duniya ne. Ko ta yanda idan misali mutum yana tafiye-tafiye ƙasashen waje, ko kuma ko da ma yana gida ne yana tawasul a wayannan zaurukan zamani da mutanen ƙasashen waje, za ga shauƙin su dangane da abin da ke faruwa a Najeriya. Bare ya kasance ainihin wato ka je kasan waje, in muka je taro aka ce wannan daga Najeriya ne, sai ka ga ainihin wato yadda ake ta robi: kaifa haluku, kaifa akhbar Allama Zakzaki, aina Sayyid Zakzaki, mata yati Sayyid Zakzaki, kaifa akhbar Shaykh Zakzaki. A gani in muka je taro kasan waje, ba dare ba rana, za mu yi ta bayani, za mu yi ta bayani. To bare kuma a ce ɗungurungun wasu malam ne da kansu suka je waje. Yaya kamar wannan taron da muka je kwanan nan, ba dare ba rana, awa 24, malamai ne, ɗalibai ne, 'yan gwagwarmaya ne, 'yan jaridu ne, sauran jama'a ne, maza da mata, manya da yara, kowa yana cewa a bashi wani ɗan lokaci yana so ya tambaya. Sai dai ya kasance wato musamman ma 'yan jarida a ita ba su haƙuri, a ce su yi haƙuri, ko a ce su je wajen 'yan jarida kaza ko talabijin kaza za su samu nuska na hirar da aka yi, su je su samu abin, ko ba lura ba. Wannan tafiyan da muka yi har daren da za mu taso, za mu je airport ƙarfe 12 na dare, to har 11 akwai wasu gungu na malamai wanda suka zo ana ganawa da su, suna ta tambayoyi, suna cewa a intanet sun ga taro iri kaza, sun ga ainihin wato tattaki, sun ga taron 40, sun ga taro kaza, sun ga kawunan mutane miliyoyi iri kaza, sun ga tukus munasabat. Wani malami yake cewa sun ga ainihin wato munasabat a Najeriya, yake bayani, ya ce ya ga mutane hururu, miliyoyin mutane. Amma yake cewa shi ya tabbatar da abin da yake faruwa a Najeriya tun da aka fara musulunci a duniya ba a taɓa yin shi ba. Yake bayani, ya ce shekara 20 ko 30 ba su san shi a ɗaya a Najeriya ba. Ya ce amma yau in ka kwatanta abin da yake faruwa a Najeriya da inda aka fiye da shekara 1000 ana shi'a, to har yake cewa in dai ba ka kura ido ka ga bambancin launi ba, ba za ka ce wannan wai ko Najeriya ko Afirka ko abin nan ba, wani bambanci ko Iran ko Lebanon ko kuma ko ina ne ma a duniya. Yake cewa abin da yake faruwa a Najeriya ba yi da bambanci a duk wata ƙasa ta shi'a a duniya. Ya ce ana batun ainihin wato malaman shi'a, yadda ake da malaman shi'a, kamar yadda ya faɗa, ban sani haka ne ko haka ba, ya ce yadda ake da malaman shi'a sauran duniya, Najeriya ma akwai malaman shi'a akwai. Ya ce in ka dubi taruka yadda ake yin taro, sawa'un ko abin da ya shafi Ashura ne ko ma menene, duk abin da za a yi ko ina ne a duniya ana yin shi a Najeriya. Yake cewa in dai addini ne tafiya na Ahlul Bait alaihi salam, ya ce babu wani wuri a duniya wanda zai nuna ma Najeriya wani abu. To kaga wannan ita ce mahanga da fata, ko ba lura ba, dangane da duniya, dangane da ainihin wato abin da ke faruwa a ƙasar nan, dangane da ainihin wato jagoranci wanda Allah ta'ala ya bamu. Abin da Shehu ya faɗa na Kabiru Ansarul Imam Mahdi alaihi salam kullum yana ƙara tabbata, ko ta yadda ya kasance kullum hankalin duniya yana ƙara jawowa zuwa ga wannan ƙasa, yana zuwa ga wannan jagoranci, yana ƙara fuskantuwa zuwa ga jagoran, ko ba lura ba, kuma kullum abin yana ƙara bunƙasa ne. To saboda haka muna batun auratayya, muna batun zuriya tayyiba, muna batun 'ya'ya masu albarka. To wannan abu ne wanda yake da muhimmanci, ko ba lura ba. Su 'ya'ya masu albarka su ne za su fahimci batun sadaukarwa, su bayar da rai da dukiya, su tsaya su jajirta, su taimaka ma addinin musulunci. Abin da ya faru bara na waƙiyan Kudus abu ne wanda ya kasance a Tarihin harka, afwan, lokaci ya cika ko? Ka gani, a tarihin harka ba taɓa samun wani abu akan wannan ba. Ya yi tasiri mu akan kanmu, mu ya mu, ya yi tasiri a mutanen ƙasar nan, ya yi tasiri a ƙasashen duniya, ko ba a lura ba? Wanda ko wannan tafiya da muka yi, banda abin da ya faru a Iran kwanakin baya na takrim ko da sai hafizahullah dangane da matsayin su na Abu Shuhada. To wannan taron ma da muka je haka an yi wannan takrim din shi ma dangane da abin da ya shafi mu'assasosi daban-daban. Akwai wata mu'assasa, suna da mu'assasatu Shahid, to su ma sun yi masu sayar har za wannan takrim din, sun bayar da kyauta. Sannan akwai wata mu'assasa wanda suke cewa mu'assasatul Jarha, na wanda aka mikanta irin su Malam Jibril ko Malam Jibril na ga yawa ya dan fita. To akwai mu'assasa wanda take kula da abin nan, su ma sun zo sun yi takrim, sun bayar da kyauta. So abin da nake cewa shine shi wannan batun aure abu ne mai tarin muhimmanci, shine yake samar da yara masu albarka wanda za su kasance sun zama garkuwa da sun zama sadaukai wajen kare addinin Musulunci, wanda kuma za mu ga cewa kullum tafiya tana ƙara nisa, kuma ana ƙara ganin ƙoƙari na ainihin yara da matasa a cikin harka. Abin da ya faru bara wannan kyakkyawan misali ne, ya kasance an samu shuhada da an samu jarha, kuma hususan abin da ya shafi 'ya'yan wajen su malam su Shahid Ahmad da kannansa. To wannan wani abu ne wanda ya yi tasiri a duniya ga baki ɗaya, ko ba a lura ba? Sauran shahidai kuma har da mata su ainihin wato Zulaikha da sauransu. To ai kaga duk dai natijan auren ne, ba shine muke magana akai ba, cewa tun a duniya za a iya ganin natija, ya kasance 'ya'ya wanda suka zama sanadiyan aure mai albarka, to su ne gatan addini, su ne za su zama garkuwa ga addini a gani, kuma su ne za su zama abin alfahari ga ainihin iyayensu da kuma gare mu gabaki ɗaya. To saboda haka ta janibi guda, na'am, shi batun aure duk bayanin da za mu yi da kuma natijansa sai dai zama ɗan kit. Ta ɗaya janibin kuma, shi batun auren wani juzi'i ne dangane da sura kulliya, sura amma dangane da ita gwagwarmaya ɗin, ko ba a lura ba, cewa akwai aure, akwai sauran abubuwa kamar yadda mawdu'ai suka aka saba, irin su makarimul akhlaq da sauransu, wanda za ga cewa duk dai suna ƙarfafa ainihin wato ita tafiya. Saboda haka abin da muke jaddadawa shine dai alhamdulillah, dan uwa, mu ci gaba da gode ma Allah Ta'ala, ko ba a lura ba? Allah Ta'ala ya san mutum nawa ne wanda in muka je muka haɗu da su suna burin da a ce mu zama 'yan kasan su, su su zama 'yan kasan nan, ko ba a lura ba? Suna dama dama in da ba don da ba don dama dama dai a cin su dawo Najeriya nan, ko ba a lura ba? Allah ya yawa da su. To saboda haka Allah ya mana dimbin bawa.